Assalamu alaikum wa rahmatullah, al'umman manzon Allah. Dan Allah ai sharing sosai, al'umma su amfana. Akwai wasu abubuwa guda biyar wanda duk mutumin da za a yi ma asiri, in dai asirin zai yi ƙarfi ya wahalar da mutum, da wannan abubuwan guda biyar ne ake haɗawa. Sai mutum ya ƙoƙari ya kiyaye. Wannan abubuwan guda biyar, duk wanda aka samu nasarar ɗaukar ɗaya a ciki aka haɗa asiri da shi, lalle abin zai iya tasiri a jikin mutum, sai dai idan kana da dafa'i ko kuma idan Allah ya kiyaye ka. Don haka a sharing sosai don al'umma su ji su ƙaru. Kuma mata ma da hanyar haka ne suke yi ma kishiyoyinsu asiri, gida ya ƙi zaunawa lafiya. Haka zalika da haka ne abokinka ko ɗan uwanka zai iya maka asiri saboda yawan yarda da sakin waɗannan ababuwan guda biyar. Abu na farko, duk matar da take yawan barin gashinta in ta yi tsifa yana bin iska, idan aka ɗauki wannan gashin ko yaya aka yi miki surkulla ko asiri zai kama ki. Ki san da wannan. Da haka ya zama lalle in an yi tsifa ta tara gashi guri guda, a daina barin gashi yana tafiya, a ƙona shi ko a jefa shi a cikin masai. Lamba 1 kenan. Lamba 2, kai ma idan za a yi maka ga aski, lalle ka tabbata in Allah ya baka iko na yi a yi maka wannan askin, ka kira mai askin nan gida ya zo ya maka askin nan, ka tattara suman nan guri ɗaya ka ƙone ta ko kuma ka ba da ta a zuba ta a cikin masai. Saboda menene? Mugu wanda zai cuce ka baka san da wa zai haɗa baki ba a ibi wani abu a zalunce ka. Na farko kenan, na biyu kenan. Na uku, asirin da ya ci ma yana tasiri a jikin mutum, wanda za a zuba maka wani abu a cikin abinci a kawo maka ci. Ka riƙa lura da wane ne zai riƙa baka abinci kana ci. Yau kun yi faɗa da mutum ya kasance maƙiyinka ne, ko kuma a'a yana zaune ne a ƙarƙashin ka, sai ka samu matsala da shi ka rabu da shi, sai ya je daga baya sai kuka shirya. To yau da gobe, yau da gobe zai iya zo maka da wani abu wanda na cutuwa ne a ƙarƙashin dama baya ƙaunarka, kai baka sani ba. To idan ana baka abinci, ka daina saurin karɓar wannan abincin kana ci, sai ka tabbatar da ina ka saye shi kuma wane ne ya baka wannan abincin. Na biyu kenan. Sai na uku shine sutura. Suturan mutum, lallai suturar ka ko zaninki ko kallabinki ko wandonka ko rigarka ko wani abu, idan har aka ɗan cira ko yaya ne aka maka asiri, wannan abun zai yi matuƙar tasiri a jikinka, sannan kuma zai wahalar da kai. Da haka sai a kiyaye kada kasance cewa riga ce kana da ita, ka zo ka samu babu wandonka ko babu riga, ka nuna rashin damuwarka akai. Dole ka yi bincike akan abun, ina abu kaza yake. Sannan in zaka ba da kayan, ka san wa ya kamata ka ba. Kana ma ya barin garin ka tafi wani wuri can ka je ka ba wani, saboda duniyan ya canza yanzu. Kun ji guda uku. Sai na huɗu, abin da zaka iya taɓawa, ma'ana abin da zaka zo ka taɓa ko gurin da kake zama ko inda kake kwanciya ko motar da kake hawa, za a iya maka asiri kuma asirin ya tasiri in ka zo ka zauna gurin ko in ka taɓa abin sosai sosai, kuma abin ya tasirin da duk ba za ka taɓa tunani ba. Wannan ana yi. Sai na ƙarshe, na biyar, za a iya maka asiri da kuɗi a baka ka karɓa, ko kuma a miki asiri da kuɗi. In dai har an baki kuɗin nan kin karɓa, to an fa gama, sai yin da aka yi da ke ko sai yin da aka yi da kai. So don haka sai ku kiyaye waye zai baku abu ku karɓa. Na faɗa muku wannan saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A matsayin mu na al'umman manzon Allah sai mu kishi, mu tuttura ma al'umma su ji su kiyaye kuma su ƙaru, mutum ya ƙara yin taka tsantsan da rayuwa. Yauwa, don haka Allah ya bar mu da annabi. Wannan shine a taƙaice jan hankalina da kuma faɗa mana abubuwan da suke jawo asirrai na tasiri a jikin mutum. Za ka ga mace tana zaune lafiya da mijinta, amma da zaran aka auro wata sai ga ya fara ganin baƙin jinin waccan, yana ɗuɗɗura mata zagi ko sun ƙi zaman lafiya, aka ya fitar da waccan. Kaga kenan ka auro mace, dole ta baka abinci ka ci, dole ka kwanta da ita, dole ka tashi da ita, kayan ka na can. To za ta iya masa wani abu na mallaka ko kuma ta yi wani abu na kina barin kallabinki ko kina barin gashin ki ya kasance baya ƙaunar ganin ki gabaki ɗaya. Dan idan kika samu, in aka samu gashi wannan na mace aka nemi jaba, ba zan faɗa ba ma wannan, babu amfanin faɗinsa. Duk abin da zai cuci wani ba zan faɗa ba. Na dai sanar da wannan saboda manzon Allah. Yauwa. Kuma ko kuma kana tare da mutum ne zaka zo, ko me baka kana ci, ko me baka kana sha, kai ka mai da kanka sakarai, baka damu ba. Sai ya kasance cewa inda kai ne sanadiyar kawo shi gurin ubangidanka, amma ya kore ka, ka bar gurin. Ko kuma an fi ƙaunar sama da kai, saboda ubangidanka ko me ya bashi yana ci, ko me ya bashi yana karɓa, ka rasa ya aka yi. Munafunce munafunce ta zuwa, gulman makisi ta zuwa. So don haka a kiyaye, a tura masoya manzan Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da annabi da'ima.
Ina muku fatan alkhairi daren Asabar.